Ko kun san hanyar da za ku bi domin ku yi wa mutum reply message ɗin da ya turo a group directly zuwa DM ɗinsa? Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo don ganin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Mun sani cewa yanda group ya shahara kuma yanda ake ta'ammali da group a wannan lokaci ya kasance ruwan dare ga duk wanda yake amfani da WhatsApp. Dan zai wuya kaga mutum yana amfani da WhatsApp kuma ya kasance ba shi da group. Akwai wasu messages da wasu members na cikin group za su tura wanda ba za ka so a ce ka yi musu reply a cikin group ɗin ba, za ka so a ce kun ware gefe ne domin ka yi wa mutum reply akan wannan abun. Kamar abu ne da yake faruwa a rayuwa ta zahiri, akwai maganar da za a yi a cikin mutane, ba za ka yi exposing mutum a cikin mutane ka ba shi amsar wannan maganar ba, sai ka ja shi gefe sannan za ka gaya masa wannan maganar domin abin ya kasance bai zama yarfe a gare shi ba, ko kuma abu ne wanda ya shafe ka tsakanin kai da shi. Hakan ma yana faruwa a cikin group na WhatsApp, ta yanda za ka iya ba wa mutum amsar wata magana da ya faɗa ko kuma ka yi masa reply a kanta privately ba tare da kowa ya san me ka ce masa ba. Wannan hanya ce da WhatsApp suka kawo ta a tun watanni baya, ko kuma zan ce ma shekara baya, ta daɗe sosai, sai dai mutane da yawa wasu ba su san yadda za su yi amfani da ita ba, wasu ma ba su san ma yadda ake yi ba. Wannan dalili ne ya sa muka kawo muku wannan bidiyo domin mu nuna muku yadda za ku yi amfani, yadda za ku amfana da wannan feature ɗin wanda ya daɗe a cikin WhatsApp. Don ganin yadda za ku yi amfani da shi, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo nawa.
Da fari dai, bayan ka shiga cikin message ɗinka, bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka shiga, misali a ce kuna cikin chat ne a cikin group, sai mutum ya yi wata magana wacce bata dace ba, ko kuma ya yi wata magana wacce tsakaninku za ku yi wannan magana. Ba ka so ka yi magana a cikin group don ba wanda ya san za ku yi magana, ko kuma kuskure ya yi, idan kai masa gyara a cikin group ɗin zai zama kamar dizgi. To kana so ka ɗauki wannan maganar ka kai ta private ɗinku don ya san a kanta kake magana. Da fari misali mu sa wannan na ƙasan shine wanda zan wa wannan abun. Idan na danne number, na danne message ɗin nashi, zan ga alamar abu a nan gurin, ga shi nan alamun option. Idan na danna shi zai nuna min options kamar haka. To a nan gurin akwai inda aka saka reply privately. To kaga kenan ina so in masa replying privately amma shi akan wannan message ɗin. To idan na danna shi zai kai ni cikin DM ɗinsa ne. To kun ga idan kun duba a nan gurin za ku ga cewa wannan ita ce maganar sa wacce ya yi a wancan group ɗin da na ɗauko. Kenan duk reply ɗin da zan masa akan maganar nan kai tsaye zai tafi zuwa message ɗinsa ne, kuma zai ga ga sunan group ɗin ma a sama da na ɗauko maganar daga ciki. Da haka idan ya tashi ya san akan abin da nake magana, kai tsaye zai min reply. Wannan dai hanya ce da za ta rage wa mutane a ce sai na zo na ce masa salamu alaikum, ni ne wane, na kuma ɗauko maganar ka ne daga group da kai magana akan abu kaza kaza kaza. To ina so in ce da wannan dogon bayanin kawai idan ka ɗauko message ɗin kai tsaye, kawai in ka zo magana kaza kai kai tsaye shi ya san akan abin da kake magana, ba sai ka zauna ka wahalar da kanka ba. Wannan dai ita ce hanyar da za ku yi wa mutum reply privately da akan maganar da ya yi a cikin group ba tare da kun sha wata wahala ba. Fatan kun fahimta.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku mana sharing. Duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan kuma kana following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Mun gode.